16, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda suke cika sahun farko, waɗanda ba sa barin wata ƙofa a cikin sahu sai sun cika ta. Duk wanda ya ga wani ɗan kafa a cikin sahu ya je ya cike gurin, Allah zai ɗaukaka darajarsa da ƙimarsa da martabarsa. Yana na cikin Alsilsilatu Sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan hadisi ya yi mana magana akan falalar daidaita sahu da cika sahu da kuma zuwa masallaci a sallar jam'i da garaɓasar da za a samu. Na 17, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani bawa da zai yi sujjada ga Allah sujjada ƙwaya ɗaya sai Allah ya rubuta masa lada, ya kuma kankare masa zunubi, ya kuma ɗaukaka masa daraja. Ku yawaita sujjada. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar yawaita sujjada ga Allah subhanahu wata'ala da kuma garaɓasar da mutum zai samu idan yana yawaita sallar nafila. Na 18, sannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sallar asuba a cikin jam'i sannan ya zauna yana ta ambaton Allah bai tashi daga inda ya sallar ba har sai da rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu salatul walha, za a rubuta masa kamar yayi haji cikakkiya, kamar yayi umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, umara cikakkiya, haji cikakke, haji cikakke, haji cikakke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita. Duk wanda ya salla asuba kuma ya zauna a inda ya salla asuban ya ta ambaton Allah, ya ta ambaton Allah har rana ta fito yana nan, sannan ya salla raka'a biyu, zai samu wannan garaɓasa. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na 19, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi sallah 40 a cikin jam'i, wato kwana 8 jam'i bai tsere masa ba, ya yi kwana 8 a jere sallolin nan guda biyar duk da shi ake kabbara harama, to Allah zai rubuta masa kuɓuta daga masifu guda biyu. Na farko, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Sannan na biyu, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga munafunci, ba zai mutu munafiki ba. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Shan Muhammad Nasiruddin Albani. Sannan na 20, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallar da Allah ya fi so mutum ya yi sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i. Wato wannan abin da Allah yake so ne, in mutum ya yi, ya yi abin da Allah ya fifita, ya yi abin da Allah ya fi so, wanda kuma yake yin abin da Allah ya fi so, Allah zai so shi. Da haka wannan hadisi ya magana akan falalar samun sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i, yana cin Alsilsilatu Sahiha. Na 21, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, subhanallahi al'azim wa bihamdihi, za a dasa masa wata bishiya a gidan aljanna wanda zai dinga tsinkar alherinta. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan yana nuna mana falalar yin wannan kalma ko faɗar wannan kalma ko da so ɗaya ne, subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Na 22, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda ya faɗi wannan a wani majalisi ko wajen hira ko wajen zama, za a rubuta a ajiye har sai ya samu ladansa a wajen Allah ranar alkiyama. Wanda kuma ya karanta ta a majalisin da ake hira ake yin shirme, in ya karanta wannan zai zame masa kafara bisa kurakuran da ya aikata bayan ya tashi daga wannan guri. Haka wannan hadisi yana nuna mana falalar duk inda mutum ya zauna zai tashi to ya karanta wannan addu'a, in abin alheri ya a gurin ya ƙara masa daraja, in kuskure ya a gurin ya ɗauke masa zunubi. Na 23, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika faɗar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tana girgije wa mutum zunubi kamar yadda bishiya take girgije ganyenta yake zubowa ƙasa. Haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa, kamar yadda in an yi iska ganyen da ya bushe yake farfaduwa daga kan bishiya, haka shi ma zunubinsa zai dinga karkadewa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Da haka mutum maimakon ya zauna hira ya ta faɗan wannan kalma a mota ne, a babur ne, tafiya kake, a ofis ne, a kasuwa ne, kai ta yin wannan zaka samu wannan lada.
Na 24, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayan ku ya gajiya ba zai iya tarawa kansa lada 1000 ba, to yayi subhanallahi sau 100, sai a rubuta masa lada 1000 ko a kankare masa laifuffuka guda 1000. Yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir na Imam Suyuti ta haƙiƙin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 25, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah ya zaɓi kalmomi guda huɗu, ma'ana wanda ya nace musu zai gamu da alherin duniya da lahira. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda ya ce subhanallah za a rubuta masa lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce Allahu akbar za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce la ilaha illallah za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya faɗi haka a zuciyarsa za a rubuta masa lada 30, a kankare masa zunubi guda 30. Haka wannan falalar waɗannan kalmomi ne kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 26, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya maka wani dashe da za a maka a gidan aljanna ba wanda ya fi haka alheri? Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a dasa maka bishiya a gidan aljanna da kowace kalma ƙwaya ɗaya da ka faɗa ɗin nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 27, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya rowa da kuɗi bai ba da shi sadaka ba, kuma ya rowa da daddare bai tashi ya yi tsayuwar dare ba, to ya lazumci wannan kalma sai ta tsaya masa a matsayin sadaka, ta tsaya masa a matsayin tsayuwar dare. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ta faɗa wannan sai ya zama a bakacin kuɗin da bai bayar ba, a bakacin daren da bai yi tsayuwar dare ba, wanda ba shi da halin kuɗin ko ba shi da halin tsayuwar daren. Na 28, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya shiga kasuwa, da zai shiga kasuwar sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah zai rubuta masa alfa alfa hasana, wato za a rubuta masa lada miliyan guda. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, za a kankare masa zunubi miliyan guda. Wa rufi lahu alfa alfa daraja, za a ɗaukaka masa daraja miliyan guda. Wa buniya lahu baitan fil janna, kuma za a gina masa gida a cikin aljanna. To ina 'yan kasuwa? Wannan kalmar ba kowane ɗan kasuwa ne ya iya ta ba. To kai ɗan kasuwa da kullum a cikin kasuwa ba a rasa 'yan kurakurai da 'yan zunubai da 'yan ƙarerai da 'yan ƙare-ƙare da ɗan rage-rage da 'yan tsada-tsada. To ga wani abu da manzon Allah ya koya mana in za mu shiga kasuwa mu dinga karantawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya faɗi wannan in zai shiga kasuwa za a rubuta masa lada miliyon, a kankare masa zunubi miliyon, a ɗaukaka darajarsa sau miliyan, sannan a gina masa gida aljanna. Yana na cikin Sahihul Jami'us Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 29, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya maka abin da ya fi yawan ambaton Allahnka da daddare da rana ba? To ka ce alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillahi adada ma fis samawati wa ma fil ardi, alhamdulillahi adada ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi ala ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi adada kulli shay'in, walhamdulillahi mil'a kulli shay'in. Kace subhanallahi adada ma khalaqa, subhanallahi mil'a ma khalaqa, subhanallahi adada ma fis samawati wa ma fil ardi, subhanallahi adada ma ahsa kitabu, subhanallahi ala ma ahsa kitabu, subhanallahi adada kulli shay'in, subhanallahi mil'a kulli shay'in. Wanda ya faɗi wannan, wato ya fi kowane irin ambatan Allah da za ka yi a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya. Yana nan cikin Sahihul Jami'u Sagir, ingantaccen hadisi wanda Imam Suyuti ya kawo, sannan kuma Sheikh Albani ya inganta shi. Na 30, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya min salati kafa 10 lokacin da ya wayi gari, kuma ya min salati kafa 10 lokacin da ya yammatu, ceto na zai riske shi ranar alkiyama.
Ceto na zai riske shi ranar alkiyama. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Da haka wannan yana falalar salati aƙalla kafa 20 kullum, 10 da safe, 10 da yamma. Na 30.